Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Sillar kafar sadarwa, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. A ɓangaren Fash kuwa ya kasa samun natsuwa tun da ya arba da surar jikin Diza. Sai juyi yake a gado yana mai cewa, anya zan iya haƙuri da Diza a daren yau? Ina tausayin ta nima kuma ina tausayin kaina. Gaskiya idan har ban lallaba Diza na fahimtar da ita ba, zan cuci kaina. Miƙewa yayi kai tsaye ya nufi bedroom ɗin Diza. Ya nufa ya zo dab da gadon ya zuba mata ido. Yana kallon ta, ita ko sai mun shari take, bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Hawa gadon yayi ya zo dab da ita, sai ya ga ta yi wani irin juyi, ya ce, lalle my baby na ta gaji, ko motsi na bata ji ba. Gogon naka ya fara shafar sassan jikinta yana mata tafiyar tsutsa. Diza firgigit ta tashi za ta fara yi masa wannan kukan nata, ya rufe bakinta da hannunsa yana mai rarrashinta tare da yi mata kalamai masu daɗi. Lokaci guda Diza ta manta komai ta sake da Bashi, ita ma ta yi masa hira. A daidai wannan lokacin ne kuma Maman Yasmin, ko in ce Abubakar, kwana yi bai rintsa ba, sai tunanin Khadija yake, yayin da zuciyarsa ke ce masa sai ka yi wa kanka sake, abu har ya zo hannunka ka bari ta kubce maka. Da lokacin da ka amince ta zo ka biya buƙatar ka, shikenan ai ka kama tarkonka. To tana da aure, dole ta yi sharholiya da kai, ko tana so ko ba ta so, saboda sirrinta a tafin hannunka yake. Duk lokacin da ta ce za ta bijire maka, sai ka ce za ka tona mata asiri, kaga ko don haka dole ta bi ka. Ka samu mata ba tare da biyan sadaki ba, ka samu mata ba tare da biyan sadaki ba. Yanzu ba kenan Khadija da angonta sun yi abin da dukkanin ma'aurata suke gudanarwa a irin wannan daren. Yatsar sai ya sanya a baki ya ciza saboda tsawar takaici. Juyi yayi yana mai cewa, me yasa zuciyata baki bani wannan shawarar da wuri ba sai yanzu? Amma ko ta wanne hali sai na cimma burina akan Khadijan nan ba da dadewa ba, tunda har yanzu tana bani haɗin kai a social media. Sannu sannu zan cimma burina akan ta, har yanzu ban makara ba. Wayar sai ya ɗauka ya hau online ko Khadija ta hau, amma ya ga lasin nata ya ce, lalle Khadija ana cin amarci. Ke ce har zuwa wannan lokacin baki hau online ba? Shi ma dai tunani tuni ya sauka yana mai cewa network na bata hau ba, ai ma unavailable. Khadija an caɓa ado an kammala breakfast tare da taimakon 'yar aikinta. Sun jera komai a dining table. Ɗakin Bash ta shiga ta hango fitowarsa kenan a wanka. Ta karɓi tawul ta tsane masa ruwan jikinsa, ta shafe shi da mai, ta nemi kum ta taje masa kai, ta gyara masa fuska, tana yi tana yarfa masa kalaman soyayya. Shadda gizna da ya sha aiki ta sanya masa. In taƙaice muku dai, Khadija ta gyara mijinta tsaf, tana feshe shi da turare ne ta ce, ango ka sha kamshi. Murmushi shi ma ce, amarya ba kya laifi, ko da sun kashe dan masu gida. Dan banda Diza ba za ta kashe jinin mijinta ba. Ta sa masa safa da takalminsa sau ciki a kafa, sannan ta sanya masa hula a kansa, ta sumbaci fuskarsa. Shi ba shi abin ya ba sa mamaki yadda Khadija ta iya salon kula da miji. My husband, my pride, have you see yourself? Ka haɗu my dear. Ke kika haɗar da ni. Ashe haka kika iya yi wa maza kwalliya? Ashe na huta, hubbi na kenan. Kyawunka ya ƙara fitowa har ka kar fa ka sa 'yan mata tuntuɓe a layi. Dama akwai wasu 'yan matan a duniya bayan ke. Ni idan na fita duk masu hula idanuwa na ke gani. Sai na dawo gida nake ganin mai ɗan kwali. Rungume ta yi yana mai cewa, Allah yi maka albarka mijina. Ya ce, tare da ke bebi na. Yau na koma ɗan jariri, komai yi min ake. Dariya kawai ta yi. Ka wuce jariri a wuri na mijina. Yanzu dai abincinka ya kammalu? Ok, mu je to. Haka suka rangada suka tafi suna cin abinci cikin nishaɗi, ta bashi ta bashi ya bata har suka gama suka yi hamdala ga Allah. Rike take da briefcase nasa ta buɗe masa ƙofar motarsa ta ce, my excellency, shiga to. Yace, yau kuma sunan da na samu kuma ai sunanka ya fi dubu a gurina. Abinda ta ce masa ya ce, to godiya nake matata. Ba da hannunki. Ta miƙa masa ya sumbaci hannun ya ce, beautiful hand, ko kin san hannunki ne ya haska lallan ba lallan ba ne ya haska shi? Dariya ta yi masa ta ce, kai baka gajiya da zolaya ko?
Magana ce ta gaskiya, ke yanzu baki san siffar ki ba? To na baki assignment, da daddare zan karɓa. In har baki samo amsar ba sau 100 zan yi abin, shine punishment naki. Rufe idon ta yi, idan kai sau 100 ai sai gadon asibiti. Ba wani gadon asibiti, ƙarin lafiya ma za ki samu. Dan Allah a buɗe min wannan fuskar. Bash na ganin ikon Allah, kamar ba bakin da ya taba ce min kai ne zan ji kunya ba. Sai kuma gashi yanzu ana ta jin kunya ta. Maganar baki ma sai a rufe fuska. Mijina, kaga kar ka yi latti fa, hirar mu ba karewa zai yi ba. Ko kana so idan ka je a yi maka bulalar makara? Aiko idan za a bulale ni da ke za a haɗa, dan ke kika janyo mana na yi makarar. To bari na gudu, kar ki damu, yau ma idan na je hutu zan nema na cin amarci. Yau ban faɗa miki assignment naki ba, ki je ki ga surar jikinki da lallen da aka yi miki. Wanne ya yi wa wani kyau? Idan na dawo sai ki ban amsa. Ya ƙara sumbatar hannunta. My wife, ki wuni cikin aminci da kulawar Allah. Ita ko ta ce, mijina, Allah ya tsare hanya, ya kare ka da duk wani sharri, yadda ka fita lafiya Allah ya dawo min da kai lafiya. Sweetie na, zan tafi da kewarki. Kar ka damu dai, idan ka dawo zan maye maka gurbin dukkanin kewar da kai a kaina. Suka yi sallama tana masa bye bye ta bar wajen. Bata bar wajen ba sai da ta daina hango motarsa. Diza ɗakin ta ta nufa yayin da ta kwanta akan three-seater, wayanta ta ɗauka ta hau online, text masu yawa ta ci karo da su na maman Yasmin. Ta fara buɗewa tana mai mata fatan alkhairi aurenta, kuma ta neme ta da ta tura mata hotunan auren su. Aiko Diza ta tura mata hotuna ba adadi har na launching da dinner. A daidai lokacin ma maman Yasmin tana online, tana ko ganin Diza online ta ce, "Amarya, kin yi wuyar gani, cin amarcin ne ya ɓoye ki?" Dariya Diza ta yi tana mai ce mata, "Ke dai ba kya gajiya da tsokana ko?" A ba batun tsokana. To amarya, ya a bani labarin amarcin jiya mana. Gaskiya maman Yasmin, aure yayi a rayuwa, musamman idan kai dace. Ashe haka abin ke da daɗi, maman Yasmin ta maida mata da reply. To su Diza, ki ce jiya an kurɓi zumar soyayya, a bani labarin daren jiyan nan ko ni ma zan tuno da nawa. Aiko Diza ta zayyana wa maman Yasmin duk abin da ya wakana tsakaninta da Bash, ba abin da ta ɓoye ta. Subhanallah, Diza ta tafka babban kuskure daga haɗuwar social media ta ba wa macen da bata santa ba yarda sirrikan zaman aure da shari'a ta ce a rufe su, amma ita sai da ta buɗe su. Ina hankalin Diza da iliminta suka shiga ne lokaci guda? Wata ta juya wa Diza tunani. Allah ka raba mu da sharrin zuciya. Lallai kin ci amarci, sai isa na hau online na ga yanki off. Ni kuma kin san mijina sau sai mu shafa wata 3 ba mu yi sex ba. Kai kuma kuna tare sosai. Ai mazan nan ki bar su yadda kika gansu, za a yi ɗokin ka idan kana amarya, da zarar ka haihu kuma shikenan. To Allah ya kyauta, amin fa. Sai isa a kullum nake baki shawarar ki gyara takun ki akan namiji, domin babu ba su da tabbas. Ke dai maman Yasmin, mai maza suka yi miki ne? Gaki da igiyar aure a kanki amma kullum cikin aibata su kike. A barka za cikin gashin ta Khadija. Maman Yasmin cewa Diza ta yi, amarya, akwai wani group da nake son saka ki, amma sai na nemi izinin ki. Sunan group din Matan Aure Zalla, ana koyar da yadda ake sex da dai abubuwan da suka shafi zaman aure. In har kika kasance a group din zaki karu sosai na abin da ya shafi zaman auratayya, saboda zaki koyi yadda za ake sarrafa miji, ga nau'ikan yadda za ku yi sex da salo kala-kala, don har bidiyo na sex tana turawa. Khadija ta amince aka yi adding nata a group. Group dai ba wanda ake cikinsa sai batsa da alfasha. Amma Khadija ko a jikinta, a mafarkinta irin waɗannan group ne za ta yi ilimin mallakar mijinta. Bayan sun yi sallama ne da maman Yasmin ta tura ba shi sako kamar haka: "Mijina, haƙiƙa rashin ganin ka yana saka ni maraici." Irin wannan message kullum Diza sai ta tura wa Bash tun kafin su yi aure. Mata, yana da kyau ko ba za a furta wa miji kalaman soyayya ba a fuska, to don Allah a dinga tura masa kalaman soyayya na sanyaya zuciya wanda ake yi wa yaƙan gusar da dama ga duk wanda ke cikin damuwa. Bash saboda ya saba a kullum yaumin Diza na tura mashi sako, yau ma yana zaune a ofis kafin ya fara aiki ya hau online, yana ganin saƙon ta ya murmushi ya maida mata da reply. Bash ya dawo daga aiki, Khadija ta karɓi mijinta irin tarbar da matan ƙwarai suke yi a wajen tarbar mazajensu. "Barka da dawowa mijina. Zai yi wahala fitar son ka daga cikin zuciyata." Ta tanada masa duk abin da yake buƙata. Bayan sun kammala komai ne suka nufi bedroom. Diza a kwance take bisa cinyar Bash, shi kuma na murza mata hannu yana wasa da su. Yana mai ce mata, "Baby na, gurin aikin mu sun bani hutu na cin amarci.
Wacce ƙasa kike so mu je mu yi honeymoon namu? Idan muka shakata ina son mu je Saudi Arabia mu yi aikin umara domin mu gode wa Allah bisa ni'imarsa. To bari in tuna abin da ta ce masa, can ta ce masa Dubai nake so mu je. Ya ce to shikenan hubbi na, jibi insha Allah za mu daga. Cewa ta to Ubangiji Allah ya kai mu amin, ya ce mata my baby. Rufe idanuwanki, ta rufe, ya damƙa mata kwali a hannunta. Ya ce karɓi wannan shine gift naki na aure. Ta riƙe amma idan nata a rufe, ya ce buɗe idanuwanki. Tana buɗewa ta ga dalleliyar kwalin waya, bata san lokacin da ta tashi ta zauna daren ba. Ta buɗe wayar ta ga iPhone 8 ne. Runguma mijin nata ta yi tana masa godiya tare da fatan Allah ya ƙara buɗe. Murmushi yana mai cewa kin wuce wannan a wajena. Idan da mutum zai iya bayar da ransa ga abin da yake so da na miƙa miki raina. Ita dai Diza ta ma kasa cewa komai saboda tsabar murna. Haka suka kasance cikin faranta wa juna rai a daren. Washe gari ma dai Diza ta shirya breakfast suna ci ne, Bash ke ce mata, ashe aure haka yake da daɗi, kika bar ni na yi ta zaman gauranci. Ai da na san haka aure yake da tun ina JSS2 zan yi aure. Tuntsirewa ta da dariya tana mai cewa kai haba dan Allah, Allah ya shirye ka, ko dai santan abinci ne kake yake saka ka sambatu. A sambatu ma nake ko? To ba wani sambatu, garau nake. Diza ta ce aure a JSS2, ashe da ba Diza za ka aura ba. Dan a time din bana tunanin an haife ta. Idan ma an haife ta to bata isa aure ba. Bash ya lagaci hancin ta ya ce an haifi matata mana. Sai dai na san zai iya kasancewa bata isa auren ba. Amma ai sai mu yi koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tunda shi ma ya auri Nana Aisha bata isa aure ba, yayi ta renanta. Ni ma kin ga? Sai in yi renanki. Diza ta ce da kamar wuya, bana tunanin mazan zamaninmu za su jure halin haƙuri na manzon Allah ba su kusanci mace ba na tsawon shekaru. Bash ya ce wannan fa kuma gaskiya ne. Ajiye spoon yayi yana mai godiya ga Allah. Ya goge bakinsa da tissue paper. Ya ce dai bari in fita in je in yi wa jama'a ban gajiya, kar a yi min gori. Cikin shugaba ta ce amma tare za mu je ko? Rufa min asiri abin da ya ce mata, amarya sai ta shekara za ta fara bata. Wannan gargajiyancin ai an daina mai husband, dan Allah mu tafi tare. Ki yi haƙuri yau gurin iyaye zani, kin ga idan na tafi da ke za su yi magana, amma na yi miki alƙawari idan muka dawo daga tafiyar mu gurin French tare za a je da ke. To ta ce masa tana mai ce masa a dawo lafiya, ya fice. Wayar ta sabuwa ta ɗauka ta maida duk abin da yake tsohon wayar nata a sabon, aka kuma hau online. Yau din ma dai da maman Yasmin suke hira. Duk abin da ya wakana tsakaninta da ba sai da ta faɗa mata, hatta batun zuwan su Dubai da wayar da ta samu sai da ta faɗa ma maman Yasmin. Maman Yasmin ta taya ta murna, take ce mata yanzu kin rage ɗaura hotunan ki a status ne? Diza ta ce saboda tsaro. Ba na ce miki duk wani wanda baki so ya gani ba za ki iya cire namban sa ba? Ki blocking dan Allah, ki zama wise girl mana. To abin da Diza ta ce mata, yanzu abin da nake so da ke, ki ɗaura hotunan ki a status, hoto waɗanda idan an gani an san ke big girl ce. Duk wanda ya ganin hoto zai sa ya kawo matsala, cire shi. Aiko Diza ta ji shawararta, ta zuba hotuna a status masu ɗaukar hankali. Ƙawarta Falmata na gani hankalinta ya tashi, ta ce me yake damun ƙawata ce ta saka waɗannan hotunan da ko lokacin da take 'yan mata bata sakawa ba sai yanzu da ta zama matar aure? Wayar ta kai ta tsaye ta kira ta, ta nuna mata rashin dacewar sa hotunan ta a status, tana mai bata shawarar da ta cire su. Maimakon Khadija ta bi shawarar kawarta Falmata, sai ma baƙaƙen maganganu da ta faɗa mata, kuma ta yi mata kashedin kada ta ƙara mata shishigi a rayuwarta. Lafazan Khadija sun ba Falmata mamaki, ta ba ta haƙuri tana mai ce mata laifina ne amma ba zan ƙara ba. Allah ya huci zuciyarki. Ta katsa wayar. Duk abin da yake gudana tsakanin Khadija da maman Yasmin bashi bai sani ba, saboda shi ya yarda da matarsa kuma baya binciken wayarta. Bayan kwana 2, Khadija da Bash suka tafi Dubai. Su Diza da Bash sun shirya tsaf domin zuwa Dubai honeymoon. Kanin Bash ne Salman ya ja su a motar zuwa airport. Bai bar airport ba sai da jirgin su ya tashi. Su Khadija an ƙetare hazo an sauka a Dubai lafiya ita da Bash. Sun ziyarci wajajen shaƙatawa masu yawa da wurin tarihi. Sun yi hotuna ba adadi, dukkanin hotunan da suka yi sai da Khadija ta daura a status. Kuma idan ta daura sai maman Yasmin ta sauke su. Diza da Bash sun sha soyayya Da hannu ba zai iya rubutawa ba, baki ba zai iya faɗansa ba. Daga Dubai aka wuce ƙasa mai tsarki don yin umara. A nan ma sun yi hotuna, haka again Diza ta saka a status. Hotunan da Falmata take gani ta tabbatar da ƙawarta ba ta ƙasar. Ta ce, "Lalle Khadija, saboda na yi mata faɗa shine ta hau fushi da ni, ƙasar ma da za ta bari ko ta faɗa min ba ta yi ba. Me yake damun ƙawata ne? Wanne shaiɗan ne yake wasa da tunanin ƙawata ne? Ko ban sani ba, Khadija ta samu muguwar ƙawa da take hure mata kunne, take abubuwan da ba su dace ba. Dan ni na san abubuwan da ƙawata take yi ba ɗabi'unta ba ne. Kuma ina da tabbacin ba shi bai da masaniyar tana saka irin waɗannan hotunan a status nata, dan na san halin kishinsa. Khadija, ko kina so ko ba kya so, sai na yi iya ƙoƙari na na da ke a halin da kike ciki. Allah dai ya dawo da ke Najeriya lafiya." Bashi da Diza sun gama aikin umaransu, a yau suka nufi ƙasarsu Najeriya. Tafiya ya yi kyau, an je lafiya an dawo lafiya. Dukkaninsu sun murmure, sun yi kyau, idan ka gansu sai sun baka sha'awa. Al'amarin maman Yasmin, ko in ce Abubakar kuwa, ya ɗimauce tun ganin hotunan Diza da ya yi a Dubai a lokacin shakatawarsu. Hotuna ne masu ɗaukar hankali, duk wanda ya gani to dole hankalin shi ya tashi. Bisa ga dalilin haka ne Abubakar ya kasa samun natsuwa, kuma ya ƙudurta wa zuciyarsa sai ya cika burinsa akan Khadija. "Khadija, kina dawowa sai na san yadda na yi domin mu haɗu da junanmu." Ranar da suka Khadija suka sauka a Najeriya, a daren suna bacci sai ta ga wani namba ana kiranta da shi. Wayan nata da shike yana silent, hasken da yake yi ne da ta duba hakan ya tabbatar mata kira ne. Sai dai kuma ba ta shaida nambar ba. Ganin ba ta san nambar ba ta yi rejecting call. Again aka ƙara kira, ta ce, "Wannan wani irin mayan mutum ne da tsakiyar dare a dinga kiranka?" Ta ƙara rejecting call. Da gari ya waye, Khadija ko da ta duba wayarta ta ga miss calls wajen guda 10. Ba ta yi mamaki ba saboda da ta lura sai ta ga nambar da ta dinga rejecting call ɗinsa ne. Message ta gani bayan miss call da ta lura da namban da aka kira ta da message the same, sai ta buɗe ta fara karanta kamar haka. "Na kira ki baki yi picking ba, rabar raina, farin cikin zuciyata. Na yi kewanki sosai, yaushe zaki dawo gare ni ne? Ina buƙatar ki a kusa da ni. Mu tashi lafiya matata, uwar 'ya'yana." Zuciyarta ce ta yi wani irin bugawa, tana mai cewa, ne wannan da ya samu namba ta? Bai san ni matar aure bace ba, ko dai kuskure yayi ya turo min? A take ta goge saƙon saboda kar ba shi gani. Duk da shi ya kasance ba mai bincikar wayar Diza ba, amma Diza tunda ta san tafiyar ta ba gaskiya, kullum a taka tsantsan take da wayarta. Ba ta sake da shi, maimakon ta nuna mashi abin da ta gani ta faɗa mashi komi, a'a, sai ta goge ta kuma ki faɗa masa abin da ta gani. Kamar wasa, tun daga wannan lokacin kullum sai an kira Khadija da namba ɗin an ce ana son ta, kuma sai ya raba ta da mijinta ya aure ta. Ta haɗa shi da Allah da Annabi da ya rabu da ita akan tana da miji, ya nuna mata bai san hakan ba. Ba kowa ba ne mai kiran Khadija face Abubakar mai amfani da maman Yasmin. Yana kiranta ne da namban da bata sani ba. Kuma daman tun da suka fara kawance da maman Yasmin bata taba kiranta ba, sai dai su yi hirar sa a iya chat. Suka san junansu, ba wanda ya san voice na dan uwansa. Wannan al'amarin ya tada wa Diza hankali, kullum tana cikin tunani. Yayin da wata sashi na zuciyarta ke bata shawarar ta sanar da ba halin da take ciki, yayin da wani ɓangaren ke ce mata, "Kul naki abin da zaki kawai ki jefa nambar sa a blacklist." Murmushi Diza ta yi ta ce, "Tabbas blacklist shine mafita." Ai kuwa a take ta sa nambar. Abubakar na trying na Khadija ya fahimci an sa shi a blacklist. Dariya ya ce, "Khadija, kin fi shigo tarko na, duk wani hanya da zaki bi dan ki kuɓuta daga sharri na ba za ki yi nasara ba. Dan ni nake da makaman yaƙi, ko iya hotunan ki da nake da shi, musamman waɗanda kika sa kayan tsiraici, ya ishe ni in cimma burina a kanki. Saboda haka sa namba ta da kika yi a blacklist ba komai ba ne a gare ni." A take ya canza wani sim yayi kiran namban ta, kuma ya ji ya shiga yana ringing. Khadija suna tare da Bashi suna nishaɗi ta wayar tana ƙara. Ganin baƙuwar namba ya sa zuciyarta ta yi ras ta buga. Ga kuma Bashi ya kafa mata ido, kawai sai ta ƙi yin picking har ta katse. "Baby na, me yasa baki yi picking ba ana kiran ki?" "Husband customer care ne." "Okay, su ma kan akwai su da damun mutane." Abin da ya ce mata, "Wallahi ni yanzu akwai wani namban su da na gane ma ko sun kira ba na picking." Tana cikin maganar ne wayan ta again ya ƙara ringing. Ta ce, "Yanzu kam dole in yi picking." Ta ɗaga waya ta yi shiru. Shi ma Abubakar shirin yayi, dan a tsarinsa kullum idan ya kira shi sai ya saurara tukun an fara magana yake nasa gudun bacin rana. Kada shi ya fara magana a samu akasi ba Khadija bace ta daga wayar. To sai ya ji an masa sallama ko an ce hello, ya tabbatar muryar mace ce tukun yake furta abin da yake so. To yau ma dai hakan yake. Ya shiru yayi, ita ma Diza shirin ta yi.
Can dai ta daure ta yi sallama. Bai amsa sallamar ba, kawai ce mata yayi, "Kin sa ni a blacklist, amma abin da nake so ki sani, na ɗana miki tarko na kuma Allah ya bani sa'a a kai. Ba ki da mafita illa kawai ki bani haɗin kai, shine tsirarki. Ba a blacklist zaki saka ni ba, ko a death list zaki sa ni, kin makara, Diza." Maganar ta yi a gaban Bash. Ta ce, "Sorry Amina, ba ni da wannan namban taki, amma na san laifina, a yi min afuwa. Abubuwa ne suka cunkushe min dab da bikina, shine dalilin da ban samu na zo na faɗa miki ba, amma za mu zo da ango ranar Monday gare ki. Hab za ki huce idan na zo. Na gode, ki gaishe da su Umma." Kawai sai ta katsa wayar. Jiyowa ta ta kalli Bash tana mai ce masa, "Wata classmate na wace take ce min ta yi fushi ban faɗa mata aure na ba, kuma ta san Allah, ka san Allah muna shiri sosai fa. Busy da ya yi min yawa ne shine yasa ba mu samu damar zuwa gare ta ba." Kawai sai ta yi switch off na wayar har aka kar a ƙara kira. Durƙusawa ta yi a ƙasa tana mai cewa, "Ran kashi daɗe, a yafe ni." Ya ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Ran kashi daɗe, na yi kuskure ne kamar wacce take zaman kanta ba tare da neman izinin ka ba. Na ce ranar Monday za mu zo gare ta da kai. Tuba nake yi mijina, a yafe min." Matata kenan, ni na san ba za ki taɓa fita ba tare da izini na ba. Kuma yadda na fahimci wayar taku kin nuna tare za mu, miye kuma za ki damu kanki? Haka ne mijina, amma abin da nake so ka fahimta, a cikin magana ta akwai kuskure. To my wife, a faɗa min kuskuren, ina sauraron ki. Yawa, abin da nake so in ji ka faɗi kenan. Da farko amsar da ya kamata in faɗa mata, kamata ya in ce mata bari in nemi izinin oga, duk ranar da ya sanya mu zo gare ki sai mu zo. Amma kai tsaye na ce mata Monday za mu zo da oga wurin ki, hakan ba daidai ba ne. Ba ni nake da ikon zaɓa kaina rana ba, wanda aljanna ta yake hannunsa shi ya cancanci faɗin hakan. Numfashi ya sauke ya ce, "Kin san Allah ban ɗauki kalamankin nan a matsayin laifi ba. Laifi ne mana ga macen da ta san yin hakan laifi ne." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane